Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa da ku a sabon shirinmu na daren Juma'a a wannan mako daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa tare da ni Safiya Haruna Kutama. A wannan makon ma dai muna tare da Sheikh Malam Abubakar Umar Kandahar, limamin masallacin Juma'a na Kandahar da ke unguwar Rijiyar Lemo a jihar Kano. A karmakallau, barka da shigowa cikin shirin namu na daren Juma'a.
Yau barka dai.
Na, Malam, a makon da ya gabata mun tattauna dangane da azumi, tun daga lokacin da aka saukar da za a fara azumi har izuwa waɗanda ya kamata su yi azumi da kuma hanyoyin da wato mutum in ya sha azumi ya kamata ya rama, wanda ba mu ƙarasa ba lokaci ya cin mana, wanda a wannan makon za mu ɗora daga inda muka tsaya. Malam, za mu ɗora kai tsaye akan mara lafiyan da in ya fara azumi ko kuma ba shi da lafiya, to amma sai wa azumin ci da ƙarfi, shi lallai sai azumi saboda yana gudun ramuwa.
To alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd.
Na'am.
A masu kallonmu da saurare cikin wannan tasha mai albarka, muna yi muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda ya gabata a darasin da ya gabata, satin da ya gabata, muna kan tattaunawa akan tsarin yanayin azumin marashin lafiya, wanda wancan darasi mun yi bayanin azumin marashin lafiyan da ba zai iya rankawa ba, zai ciyar saboda larurar rashin lafiya.
Alaikum salam.
Sai na biyu shi ma da ya biyo baya cewa wanda rashin lafiyarsa ɗan zazzaɓi ne ko ɗan ciwon kai ne wanda ba zai iya hana shi azumi ba, in ya azumi azuminsa ba komai, azuminsa ya yi.
Yin azumi ba.
Sai marashin lafiya na uku wanda idan ya azumi rashin lafiya ce wacce za a iya warkewa a rama azumi, amma rashin lafiya ce ta yi masa tsanani ko wani ciwon kai ko kafa, yana cikin wani hali na yanayi, sai aka ce an ga watan azumi, ko yana asibiti ko yana gida, amma jinya yake, amma jinyar nan za a iya warke a rama azumi.
Na'am.
Sai ce shi tun da watan azumi ya zo ko ba shi da lafiya sai ya yi.
Lallai sai ya yi.
Sakamakon wannan azumi da ya ɗauka ya ƙara jigata, ya wahala, rashin lafiyar ta ƙaru. In ya yi azumi a wannan mataki sunan azuminsa haramun.
Na'am. Mm.
Sunan azuminsa haramun, ba wai maganar karbuwa ba. Da abin da aka ce haramun ai ba zancen halacci ko karbuwa ko?
Na'am. To malam, me yasa haka?
Saboda Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra.
Mm.
Allah yana nufin ku da sauƙi, baya nufin ku da tsanani. Shi yasa ya kawo ya sauƙaƙa mai azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Allah ya baiwa bayinsa wata dama, ya ba su wani lasin, ya yi musu wani sauƙi, yana son su yi amfani da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ma'ana Allah ya ba shi sauƙin ya jira ya warke, ya ƙi jiran ya warke, ya ɗora, ya ƙi amfani da umarnin Allah a nan na sauƙin da ya bashi.
Mhm.
Don haka sai azuminsa ya zama haramun. An fahimta?
Mm.
Saboda ya yi azumin da ya tsananta wa kansa, rashin lafiyarsa ta ƙaru kuma ba dalili, kuma Allah ya bashi sauƙin ya ajiye, in ya warke ya rama, sai azumin ya zama haramun.
Mm. Sannan ya wahalar da azumin. Na'am.
Yawwa, shine.
Wato malam, idan na fuskance ka dai da masu sauraron mu, ana so mutum ya azumi cikin natsuwa da kwanciyar hankali, wanda in dai babu wannan to azumin sa ma bai karɓu ba. Ya kyauta a ce ya ajiye azumin, in ya so daga baya in ya samu sauƙi ya samu natsuwa sai ya rama a fagen rashin lafiya.
Idan halin larura ce ta rashin lafiya ko ta tafiya, shi yasa aka ba da wannan sauƙi.
Na'am.
Amma idan mutum yana misali yana da lafiya misali, amma zai iya fita ya ji zafin rana ko ya ji yunwa, wannan ba za a ce kar ya azumi ba.
Na'am.
Saboda mi sharaɗin da ake nema azumin ai yana da lafiya kuma zai iya azumin. Ya rage fitarsa rana ko aikin da ya ji yunwa ko ishirwa ne ya rage ga kansa, ko ya rage ko ya ƙi ko ya yi, wannan ruwansa ne. Tunda dai abin da ake nema na ya azumin yana da lafiya. Wannan kuma marashin lafiya ne, a kwance yake, jinya yake, amma jinyar nan za a iya warkewa, kuma in yi azumin nan zai tsananta masa, ya ƙara masa jinyar, ya tagayyara, ya kai azumin da kyar ya fita hayyacinsa, sai azumin ya zama haramun. Kaga akwai bambanci da wanda cewa ya fita rana ne idan rana ko ishirwa, wannan ba a ce kar ya aje azumi ba matuƙar lafiyarsa ƙalau. Na'am.
Na'am. To malam, mu dawo ga batun ɓangaren iyayenmu mata wanda a iya cewa suna da rauni a kowane ɓangare.
Mm. Mm. Mm.
Sai zamanto mace ta sha azumi, kuma a lokacin da ta sha azumi a bisa larura, sai kuma daga baya kafin ta rama wannan azumin ta zo haihuwa ta kama ta.
Mm.
In aka haihu za a zo ɓangaren shayarwa da sauransu. To har ta kai ta zamo ta kulle shekara, wani azumin ya zo bata rama ba, yanzu gashi azumi na uku yana ƙoƙarin tafiya. Malam, menene hukuncin ramuwar azuminta?
To, wa ramuwar azumi ga wanda azumi ya shige masa ko bai yi azumin ba saboda wata larura, musamman ga mata za a iya cewa ko haila ce ko kuma haihuwa ko shayarwa, duk waɗannan, ko kuma renon ciki, duk waɗannan dalilai ne da suke sa iya aje azumi.
Na'am. Na'am.
Nana Aisha radiyallahu anha tana faɗa cikin hadisi, tana cewa ina kasance nakan yi jinkirin rama azumi wato da ake bi na, ma'ana sakamakon ko haila ko wata larura, har sai watan Sha'aban ya shigo in iya rama wancan azumin.
Na'am.
Kaga idan ya zamanto larura ce ta haila ko larura ce ta haihuwa ko ta shayarwa ko renon ciki ko wani abu makamancin wannan, akwai lokacin da za ta zama ta gushe ai.
Na'am.
Abin da ake so dai kada watan Sha'aban ya shigo ya ƙare abin da ake bi na azumi ga wacce ake bin ta azumi ba ta rama ba, matuƙar ba larura ba ce wacce ba ta yanke ba, kamar rashin lafiya da muka faɗa a wancan darasi.
Ba a rama ba.
Amma cewa dan ta yi, ana son a rama da gaggawa, amma idan aka yi jinkiri, cewa kada jinkirin nan ya wuce watan Sha'aban, kamar yadda Nana Aisha take faɗa cewa saboda wasu ayyuka na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da na shagaltu da su, nakan samu jinkirin rama azumi har in kai cikin watan Sha'aban sannan in rama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa cikin wannan hadisi yana nuna dalilin cewa dan mutum ya jinkirtar da azumi da bai rama ba na ranko har ya kai shi zuwa watan Sha'aban, wannan bai zamanto a ce ya yi laifi ba.
Na'am.
Kamar yadda in ya rama da wuri ya yi abin da ake so, shi ma ba laifi ba ne.
Sosai.
Amma ga wanda babu uzuri, aka yi tsakanin azumi da azumi shekara ɗaya ce, aka ce shekaran nan ta dawo bai rama na wancan na baya ba, yanzu wani ya zo, yanzu wannan da ya zo ɗin shi ya kamata ya yi, ba wancan wanda ake bin sa bashi ba.
Baya ba, har wani ya kuma zuwa.
Saboda malamai suka ce ita ibadar azumi ibada ce mai kunci.
Na'am.
Me ake nufi da mai kunci? Kullum a rana ɗaya azumi nawa ake a rana ɗaya? Ɗaya ake yi. Za a iya yin biyu?
Sosai, ƙwaya ɗaya ake.
Amma ana bin ka sallah azahar la'asar ta yi sai ka haɗa biyu. Kaga lokacin akwai yalwa da za ka yi azahar la'asar a lokaci ɗaya.
Na'am.
Amma azumi ba a biyu a rana ɗaya.
Gaskiya babu.
Ɗaya ake yi.
Ɗaya ake.
To kaga sai suka ce ibada ce dayyika, ibada ce mai kunci, ba iyan biyu. Yanzu wannan azumin da ya zo shi za ta yi ko da akwai wancan ranko a kanta. Ka gani, wannan na farilla shi za ta yi. Sannan wancan na ranko idan ya biyo baya, malamai suna ganin cewa wato za ta rama shi ta kuma ciyar. Waɗansu kuma suka ce a domin malamai sun kasu kaso biyu a wannan fage ga wanda ya ƙi rama azumi da gangan ba da uzuri ba ko larura, musamman aka wuce shekara ɗaya ma aka kai biyu aka abin nan babu uzuri. Waɗansu malamai suka ce sai ana bin sa wannan azumi ko na wata nawa ne ko shekara nawa ya rama, matuƙar babu uzuri ya sha wannan azumi. Sai waɗansu malamai suka wanda waɗanda suka faɗa haka suka ce wajibi ne ya rama, saboda wato ya rama ya haɗa da kafara. Waɗansu kuma suka ce a'a, ya rama wannan azumi sakamakon wato karya shi ya yi, ko abinci ya ci ko abinci ya sha da gangan, ya rama wannan azumi. Suka yi ƙiyasi da ƙiyasin wato azumin wanda ya sadu da iyalinsa da rana, wanda ya je wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya sadu da iyalinsa da rana yana kuma azumi.
Sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana azumi.
Manzon Allah ya ce je yan tabawa ko baiwa, ya ce bai da ita. Ya je ciyar da miskini 60, ya ce ba shi da shi, ba shi da abin da zai ciyar, ba shi da abin da zai ciyar. Ya je ya azumi wata 2 a jere mutatabi aini babu yankewa, ya ce ba zai iya ba, ya ce ba zai iya ba.
Kwana 60.
Wannan da duba da wannan, sai malamai suka ce to zai yi kafara tun da ganganci ne, sai ya yi kafara ko da ɗaya ya sha, sai ya yi kafara ta wancan, wato kwana 60 ya rama ɗaya. Waɗannan malamai suka faɗi haka, wasu suka faɗi wannan tare da yin wannan kafara cewa ciyar da miskini. Wanda suka faɗi wannan cewa ciyar da miskini ko 'yan tabawa ko kuma ya azumi na kwana 60 su ne Abdullahi ibn Mubarak da kuma Imamu Sauri da Ishaq ibn Rahawai da kuma Abu Hanifa da Maliku. Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad sai suka ce alaihi alqada'u dunal kafara, a'a, zai rama azumin ne ba sai ya yi kafara ba. Su sun can sun haɗa rankon azumi tare da yin kafara, amma a wajen Shafi'i da Imamu Ahmad suka ce zai rama ne ba sai ya yi kafara ba. Amma a wajen Ibnu Hazm a cikin Almuhalla nasa, wato a juz'i na 6 shafi na 228, da kuma Almajmu sha abin nan juz'i shi ma na 6 shafi na 100, juz'i na 6 shafi na 262, da kuma Durrul Muhtar shi ma juz'i na 2 shafi na 116, su abin da kuma Alkawaninul Fiqhiyya shafi na 28, suka ce ai duk wanda ya sha azumi da gangan, ko yana yin sa ya karya, ko ya ƙi da gangan, suka ce ai ba shi da ma wata fuska da zai rama wannan azumi. Me dalilin? Suka ce saboda ya sha azumin da gangan, yana sani ya karya azumin da gangan ba tare da wani uzuri ba.
yana sani,
Ce ai a asalin wannan ibada ta azumi ibada ce mu'akkata, watanni 12 ne na shekara, sai aka ce wata ɗaya ne tak za ka yi azumi a ciki, shine watan tara mai suna Ramadan. Sai azumin ya zo sai ka ƙi da gangan, cewa to tun da ka ƙi da gangan, suka ce ai duk sanda za ka yi wannan azumi a matsayin ranko za ka yi shi a ba mahallinsa ba. Duk watan da za ka rama shi ba sunansa Ramadan ba. In Ramadan ya zo kuma akwai Ramadan a kanka na farilla, wancan kuma da kai ka karya da gangan, ai sanda za ka yi rankon duk sunan watan da za ka ranka ba sunansa Ramadan ba, ya riga ya wuce. Suka ce a asali ibada ce mu'akkata wadda aka takaita ta da wani wata guda ɗaya, sai ka ƙi da gangan ko ka sha ko ka karya da gangan. Sai suka ce to anan idan aka ce karama, to sai dai a nemo maka wani dalili nassi sabo wanda zai wajabta maka ramuwar, wanda zai ce in ka sha azumi da gangan ka kuma rama shi kuma ya karɓi a wajen Allah. Ce ina dalili? Ce sai dai in akwai wata sabon hukunci ko nassi. Suka ce wanda babu tun da ganganci ne, don Allah maɗaukakin sarki bai yi izini ga wanda yake lami lafiya azumi ya zo ya ƙi yin azumin ba ya kuma sha da gangan. Ai in ya tafi rama, duk watan da zai rama ba sunansa Ramadan ba. Don haka kamar shi Shehul Islam Ibn Taimiyya ma ya ce idan ka sha azumi da gangan ka zo ramawa, kamar ka ce za ka yi aikin haji ne ba a Maka ba, ko ka je Maka za ka yi aikin haji ba a watan Arfa ba. Ai akwai masu zuwa umara a kowane wata. Sai ka ce to ai tunda na zo Maka ga zan iya hawa mota yanzu kilomita 8 a kai na Arfa, ba zan iya dawowa Arfa ba, bari in je in yi Arfa. In kai Arfa ta yi ba watan Arfa ba. Ya ce to duk wanda ya karya azumi da gangan, don haka in ya ce zai rama, kamar wanda ya ji ce zai yi aikin Arfa ne ko ba a Maka ba, ko kuma a Maka ba lokacin Arfa ba. Ko a Maka ranar Arfa in ka zauna a Madina baka je, ko ka zauna a ɗakin Ka'aba harami baka je farfajiya Arfa ba, Arfa ba ta yi ba. Amma ranar Arfan kana Maka, to sai ka samu kanka a Arfa ɗin, sannan Arfar ta karɓu, sannan ta zama ta yi a ranar, a lokacin kuma a wurin, domin an ware rana da lokaci da wuri. Sai ka ce to duk wanda ya karya azumi da gangan, duk sanda zai rama sunan watan ba Ramadan ba, ko ya rama babu. In kuma ka ce ya rama yana da dalili, sai dai ka masa wata sabuwar shari'a wacce ba Allah ya tsara ba. Dan Allah da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba Alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Yace shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan da ake azumta matsayin Ramadan sunansa shahru Ramadan, watan Ramadan, ba shahru Shawwal ba ko Zulqaida ko Zulhajji ko Muharram ko Safar ko Rabiul Awwal ko Rabiul Akhir ko Jumada Awwal ko Jumada Akhir ko Rajab ko Sha'aban, Ramadan ne. Ka gani, duk sanda ka rama ba, sai suka ce to wannan ba yadda zai ma ya rama, ramuwarsa ta zama ta karɓu. To me zai yi a nan? Suka ce abin da zai, ƙofa guda ɗaya ta rage masa, sai dai ta istighfari, yana neman yafiyar Allah.
Yafiya.
In Allah ya ga dama ya yafe masa, in bai ga dama ba ya kama shi da wannan laifi. Sai suka ce ai duk ibadar da za ka yi ka yi kuskure a ce ga kafara, ai tana da sauƙi.
Gaskiya sosai sosai.
Cewa i kaman kai ne ka yi laifi, yanzu gwamnati ta kama ka, aka ce an ci ka tara, ka biya tara, ka biya tara, ai ka wanke kanka daga laifi ko?
Tara.
In baka biya tara ba ne kana mai laifi. To shi wannan cewa suka ce ba shi da tara. Akwai wanda suke ga cewa a rama, kamar yadda muka yi bayanin waɗancan malamai, da waɗanda suke ga su ma cewa ba dalilin da za a rama, da waɗannan hujjoji da suka kafa.
Dole dai malam sai mutum ya yi guda 60 ɗin nan da ƙwaya ɗaya a kai shine ya ramuwa.
Shi ne Suka ce ai ko 60 ɗin ka yi, azumi ɗaya ka sha da gangan kai 60, su a wajen waɗancan malamai bai yi ba, ai 60 ɗin da kai a Ramadan ka yi su, ai ba a Ramadan ka yi su ba. Su a wajensu sai dai kawai ka yi istighfari. Wannan kuma yana nuna girman zunubin karya azumi da gangan.
Masu kallo da sauraron mu, kada dai ku sha'afa, kuna tare da shirin Daren Juma'a tare da ni Safiyanu Haruna Kutama da malamin mu a wannan makon, Malam Abubakar Umar Rijiyar Lemo Kandahar, limamin masallacin Juma'a na Kandahar da ke unguwar Rijiyar Lemo a nan jihar Kano, wanda kuka ji wato wanda kuke jin ci gaban tattaunawar mu dangane da hukunce-hukuncen rama azumi da kuma wato waɗanda ma ya kamata a ce sun sha azumin da dalilai da yake sa a sha azumin. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, da fatan za a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa kai tsaye. Idan yanzu kama mu, kana tare da gidan rediyo da talabijin na Masa a cikin shirin Daren Juma'a tare da ni Safiyanu Haruna Kutama, inda muka samu wato inda muke tattaunawa da Malam Abubakar Umar Kandahar da ke unguwar Rijiyar Lemo, limamin masallacin Juma'a na Kandahar. Malam, mun tafi hutun takaitaccen lokaci akan yanayin ramuwar azumi, wanda muka sami mabambantan ra'ayoyi ko kuma in ce mabambantan maudu'i, hukunce-hukunce na azumi.
hukunce
Malam, a sha'anin tsarin wato rama azumi, babu wani hukunci akan yadda kamar yadda ka faɗa da baya, in mace ta sha azumi akan waɗannan larura da muka faɗa na baya, ita ma za ta iya ciyar da mutane iya adadin azumin da ta sha, ko kuma lallai ita ma sai ta rama kamar yadda hukuncin yake a baya?
Yawa, ƙarin bayani a nan ta fuskar matar da ta sha azumi ta hanyar larurar, ba lalurar haila ba, ba kuma lalurar haihuwa ba, larurar ɗaukan nauyin ciki da kuma shayarwa, cewa wannan ita wato ciki ne ya sa ba za ta iya yin azumin ba, saboda ga tsohon ciki ba za ta iya yin azumin ba, kuma likita amintacce tabbatacce ya tabbatar mata ba za ta iya yin azumi ba saboda wannan girman ciki nata da larura, ko kuma ta fuskar wahalar da ta ji da jigatar da ta ji na laulayin ciki, sai ta aje azumi saboda wannan.
da shayarwa
Ko kuma a'a, ta haihu ba daɗewa, ta haihu wata ɗaya ko ƙasa da wata ɗaya, sai azumi ya zo, sai ya zamanto wannan abin da ta haifa, ko ɗaya ne ko biyu ko ma nawa, idan ta yi azumi shi wannan abin da take goyo, ma'ana ba zai iya samun nonon da zai sha ba.
Shi ma zai wahala.
To wancan matsalar larurar ciki ta ba ta dama ta ajiye. Wannan ma matsalar larurar shayarwa ta ba ta dama ta ajiye. Shi ma'ana akwai hukunci guda biyu wajen ranko. Wasu malamai sai suka ce bayan ta in ciki ne ta haihu ta samu lafiya ta rama. Wasu sai suka ce in ta rama ma sai ta yi kafara. Wasu suka ce a'a, ranko ne kawai akan ta, babu kafara.
Ita ba sai ta ciyar ba kenan ma.
Ba Ba sai ta ciyar ba. Wannan hukunci na ɗaya kenan. Wasu kuma hukunci na biyu, Wanda suka kalli fatawar Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, dan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma fatawar Abdullahi dan Umar, dan Sayyiduna Umar, sahaban da shi da mahaifin da dan dukkan sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su a hukuncinsu akan waccan aya da Allah ya ce wa alal ladzina yutiqunahu fidyatu ta'am, ga waɗanda ba za su iya yin azumi ba su ciyar, sai suka ce da mai cikin da ta gaza iya yin azumi da wacce ta gaza iya saboda shayarwa ta aje azumi, suka ce su a nan ba ma za ta rama azumin ba, ciyarwa za ta yi. Saboda me yasa a nan fatawar Abdullahi dan Abbas ta inganta?
Kawai shi kenan ta ciyar shi kenan.
Saboda akan waccan fassarar aya, ita ma saboda ƙurewar lokaci ne ba mu faɗaɗa a wannan fagen ba. Akwai hukunce-hukunce guda biyu ga waɗanda ba sa iya yin azumin, ko larurar rashin lafiya ko larurar tsufa, ka gani, ko kuma larura irin wannan ta shayarwa, cewa a shekara ta farko da aka shar'anta azumi, sai aka shar'anta shi aka ba da zaɓi, aka ce in ba za ka iya ba, saboda shekarar farko kenan sahabbai a rayuwarsu a baya kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a san azumin farilla ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya zo sai ya zo cikin tsananin zafin rana, sai aka ce to alal ladzina yutiqunahu fidyatu ta'am, wanda yanzu ba za su iya yin azumin nan ba saboda zafin rana a shekara ta farko kenan, suna iya ko ciyarwa ko ba sai sun yi azumin ba.
Na'am.
Wannan a zaɓi aka ba. Shekara ta biyu sai aka ce wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, yanzu ku yi azumin shi yafi alkhairi matuƙar wato kuna da lafiya za ku iya yin azumi. Yanzu an shafa ba da zaɓi, yanzu ya zama farilla ne in dai kana da lafiya a shekara ta biyu da aka farlanta azumi kenan. Sai suka ce an shafa waccan aya da hukuncin cewa in dai za ka iya yin azumi sai ka yi, shine wa anta sumu khairul lakum. Abdullahi ibn Abbas ya ce an shafe wacce hukuncin wannan aya ga waɗancan mutane, amma ga mace mai ciki da mai haihuwa da ba za ta iya shayarwa ba inda azumi, sai suka ce su kuma hukuncin yana nan tabbatacce, sai ta ciyar. Haka Abdullahi dan Abbas ya yi fatawa, haka Sayyiduna abin Abdullahi dan Umar suka yi fatawa, suka ce in ta ciyar, ciyarwar ta isa, ba sai ta azumi ba. Waɗansu kuma suka ce in ta azumin ya kamata ta yi sai ta rama, wasu suka ce in ta rama ma sai ta ciyar. Ka fahimci fahimta abubuwa guda uku ko?
Na'am, kowanne hukuncinsa daban.
Wannan shine saboda har kullum abin da ake so a musulunci, a Bahaushe yana cewa abin nan ƙarancin ilimi ne ko mi tambaya mabuɗin ilimi, kuma ko ƙarancin ilimi ne ƙuƙumi ko me baya ɓata.
Tambaya mabuɗin ilimi. Ko an ce mai tambaya baya ɓata.
Kaga domin idan ka san abu ga hukuncinsa a mataki ɗaya, biyu, uku, duk wanda kaga yayi ba za ka zarge shi ba.
Sosai, sosai.
Amma ya zama hukunci ɗaya ka sani, shi ka karanta, iya nan ka tsaya, da an wuce inda ka sani an sa ka rigima, kuma ka zama abokin rigimar wancan.
Sosai, sosai.
Shi yasa muka waɗannan fatawoyi guda uku.
Sosai kuwa.
Tana iya tarama ba sai ta ciyar ba, ga wanda ya ce tarama ba sai ta ciyar ba. Tana iya tarama ta haɗa da ciyarwa ga wanda ya ce sai an. Tana iya waɗancan dalilai guda biyu, nauyin ciki da ba za ta iya azumi ba, ko kuma shayarwar da ba za ta iya azumi ba, ta ciyar. Wallahu a'lam. Wannan shi ne.
Masha Allah. To malam, mu ɗauko batu akan matafiya. Ta yaya za a yi matafiyi misali idan azumi ya kama shi ya rama azumi ko kuma ya sha azumi? Shin ya halatta ma matafiyi ya sha azumi ko kuma a'a lallai shi ma in yana halin tafiya sai ya sha azumi?
Shi ma matafi sai ka kasa shi kaso uku, domin Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce faman kana minkum maridan, sai ce au ala safarin, wanda yake kan tafiya. Wace irin tafiya? Tafiyar da idan matafiyi yayi cewa wato yayi wannan tafiya to zai wahala daga azumi ga tafiya, to wannan ya aje azumin. In dai har ya wahala, wahalar ta yi tsanani, zai zama azuminsa ma zai zama haramun. In kuma ya wahala, wahalar ba sosai ba, azuminsa makaruhi ne, amma azumin ya yi. In kuma ya zama zai yi azumin, ya yi tafiyar bai wahala ba, ya azuminsa, ya yi abin da ya fi. Shi ma saboda akwai dalilai akan wannan, ban sani ba ko lokaci zai bayar a fito da su.
Eh, na ga alamun babu lokaci sosai, amma malam ni abin da nake so na ƙara samun haske a nan. Misali tafiyar akwai wani iya adadi da aka ware wanda lallai mutum zai sha azumi, ko kuma a ko daga nan In zan taka a ce ƙaramar hukuma biyu zuwa uku zan tsallake in fita daga Kano, ko kuma a cikin Kano zan yi yawo, akwai inda ya kamata in ajiye azumi?
Duk tafiyar da aka kira ta tafiya, da za ka yi tafiya wani ya zo gidanka ya ce ina wani, a ce ya yi tafiya. Misali, daga nan za ka tashi zuwa Zaria ko Kaduna, ka bar Kano ka tafi Zaria ko Kaduna, za a ce ka yi tafiya ko ba ka yi tafiya ba? A Hausance kenan, a al'adance ka yi tafiya ne ko ba ka yi ba? Ka tafi Kaduna ko Zaria, za a ce ka yi tafiya. To duk tafiyar da za a kira ta tafiya, za ka iya aje azumi. Ka gani a nan, illa iyaka idan ka kalli cewa tafiyar ba za ta wahalar da kai ba, domin Abdullahi ibn Rawaha yana cewa mun yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu daga ciki ya ce duk a cikin tawagar da muka yi tafiya ta sahabbai ba masu azumi, ya ce daga ni sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sauran duk ba sa azumi, manzon Allah bai ce dan mi ba. Kaga ko da tafiya ba za ka wahala ba, in dai sunanta tafiya, dan ka aje azumi bai zama laifi ba. Kuma in ka ɗauki azumin, in dai ba za ka wahala ba, ba zai zama laifi ba. In kuma ka ɗau azumin, ta azumin ya zamanto ya wahalar da kai, to suna azumin ka haramun. Shi ma abin a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito Fathu Makka a cikin watan azumi, aka yi tafiya shi da sahabbai, sai lokacin ga tsananin zafin rana, an yi sallar la'asar, rana ta daki mutane, mutane sun koma gefe, wani yana jiƙa tsumma ya sa a kansa, wani ya jiƙa rigarsa, wani yana yayyafa ruwa. Aka gaya manzon Allah mutane fa sun jigata saboda tsananin rana da tafiyar nan. Manzon Allah ya ce aje a kawo masa kulan ruwa, aka kawo, ya sha gaban kowa, sai duk aka sha. Sai waɗansu 'yan tsirari suka ce ayyan mata yi ma ƙarasa haka. Aka gaya manzon Allah, ya Rasulallah, ai akwai wanda suka ce za su jura wahalar har ƙarshen rana ta faɗa. Sai manzon Allah ya ce ula'ikal usatu, ula'ikal usatu, ula'ikal usatu, wannan sun saba, sun saba, sun saba. Ashe idan za ka yi tafiya ka yi azumi ka jigata, suna azumin ka haramun. Waɗannan su ne dalilai.
Dole in mutum zai tafiya ya ajiye azumi in dai san tafiya mai nisa ce kuma zai jigata.
In dai zai jigata, amma ba zai jigata ba, ya yi azuminsa, ya yi abin da ya fi.
Sai dai in ya ga ba zai jigata ba.
Amma matuƙar zai jigata ya fita hayyacinsa, to sunan azuminsa ma haramun ne.
To masu kallo da sauraron mu, duka duka anan za mu dasa aya a cikin shirin namu na daren Juma'a a wannan makon, wanda muka ɗauki mako kusan 2 muna tattaunawa da Sheikh Abubakar Umar Kandahar, limamin masallacin Juma'a da ke unguwar Rijiyar Lemo na Kandahar. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. A karamakallahu, muna matuƙar godiya, Allah ya saka da alkhairi. A yi sallama da masu
To, assalamu alaikum rahmatullah.
To da fatan an ji daɗin kasancewa da mu tsawon mako 2 da muka ɗauka tare da ni Safiyanu Haruna Kutama da na gabatar da shirin daga nan Ma'asa Rediyo da Talabijin. Da haka muke cewa a biyo mu mako mai zuwa domin jin wani sabon shirin na daren Juma'a. Bisa.